Masu kallon mu, za ku so ku san suwaye masu gabatar da shirin Mata a Yau. Abin nufi, idan muna cikin gidajenmu, yaya muke mu'amalar rayuwarmu? Shin muna da wata sana'a ta bayan fage, ko kuma a'a, wannan shirin na Mata a Yau kawai shi muka sa a gaba? Yau shirin zai yi duba akan rayuwar ɗaya daga cikinmu, amma ba zan gaya muku ko wace ce ba. Na ba ku gari ku canka. Jamila Aliyu sunana, kuma ni zan ja ragamar shirin tare da 'yan uwana wanda muka saba gabatar da shirin a kullum. Fatima.
Anjami.
A wai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu.
Hafsisi Gaye. To, kun ji abin da za mu tattauna a yau.
Haka.
Mu dai mun san wace ce, amma ga masu kallon mu muna son Eh, muna son su dan mun ba su gari su canka.
Ba su sani ba. Gaskiya ba su san mu ba. Gaskiya.
To, kafin mu shiga cikin shirin, kamar yadda muka saba yi ko da yaushe, za mu duba a kan jaridunmu na mako. To, kwalara ta kashe mutane 63, sannan kuma wasu mutane 2,102 su kuma sun kamu da cutar kwalara. To, abin da ake, ko in ce abin da shugaban NCDC ya faɗa, ya nuna cewa a jihohi 33 a cikin Najeriya mutane 63 sun mutu, kuma abin da ya kashe su cutar kwalara ce. Sannan kuma akwai mutum 2,102 wanda su kuma sun kamu, yanzu suna asibiti ana wannan
Da suka kamu.
Magani.
Ana magani.
Magani.
To, yanzu za mu ɗan yi duba kaɗan akan cutar kwalaran nan.
Haka.
Bari in fara ta kan Hafsisi. Za ki ɗan yi mana bayani kaɗan akan, kin san kwalara dai abu ne, cuta ce wacce ake saurin ɗauka, kuma gurin ɗaukar ta ma ba shi da wahala, abu kaɗan ne zai sa. Wace shawara za ki ɗan bawa masu kallon mu akan cutar kwalara?
In to gaskiya kin san cholera is a communicable disease. Cuta ne wanda ake iya ɗauka an kamar yadda kika faɗa. Sannan kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa mu muke yawan samun wannan matsalar, usually lokacin damuna. In damuna ya zo an fi shiga irin wannan halin saboda rashin tsabtace muhalli. Sai ki ga environment ɗinmu akwai datti. Su kuma duk wani cuta, duk wani bacteria da su virus da su fungus ɗinnan sun fi rehabilitated, sun fi iya reproducing kuma su yi rayuwa a cikin moisture inda akwai rashin tsafta. So ta nan ka yi abinci ba lalle ka wanke hannu ba, ko ka siyo su ganyen nan, su abubuwan nan, ba lalle an wanke su ba, an gyara su yadda ya kamata, musamman ma perishable su kayan miya. So idan aka yi amfani da su ba tare da an tsaftace su ba, ko kuma hannun mutum ba tare da ya tsaftace ba saboda irin yanayin wurin da yake, aka yi girki aka ci, shine sai kiga an barke da amai ko an barke da zawo. So a gurguje shawaran da zan ba mutane shine su tsaftace muhalli, sannan kuma a tsaftace kayan lambu da muke yawan amfani da su yau da kullum.
To, Anti Jummai.
Ai Hafsa ta riga ta faɗa. Sai dai kawai ƙarin da zan yi, ba cuta ce ta damuna kawai ba.
Okay.
Lokacin zafi ma ana yin
Ana yin ta
Amma fi lokacin zafi, Gaskiya.
ta sosai lokacin zafi. An fi yin ta. Kuma dama babban abin ƙazanta ke kawowa gaskiya. Ka siyo kayan miya baka wanke ba, ba a tsaftace shi ba, kawai an yanka. Yanzu su salad, akwai wanda suke siyan salad ba za su yi mishi fulla-fulla su wanke kafin su yanka ba.
An watsa. Eh, sai a yayyanka shi haka ne.
Ana siyowa za a yanka shi, sai an yanka sannan a wanke. So inda akwai tsutsa a ciki duk
Tsutsa.
Da waye za a yanka har ita.
su waɗannan duk za su in ganye ne da sauransu. To gaskiya dama ƙazanta ita ce. Kamar yadda kika ce ne, duk matar ko duk wasu magidanta da suke girki su kula da tsaftar muhallinsu, su kula da tsaftar abincinsu. Don ita idan ta kama gudawan nan da amai, duk ruwan jikinka ne ke ƙarewa, shi sa nan da nan take kisa. Shi sa ake so daga ka fara jin alama ka fara yawan shan ruwa kuma ka tafi asibiti don ɗaukan mataki na gaggawa.
Fatima fa, a gurguje.
To kusan dai duk sun faɗa abin da yake da akwai.
Shi ne ai.
So ƙarin bayanin kawai da zan yi akai shine yanzu tun da an riga an samu ɓarkewar cutar cholera ɗin nan, mutane su zama mindful of abubuwan da suke ci, musamman kayan siyarwa, su zoɓo, su kunun aya, because baka san da wani ruwa aka yi ba,
A kula ba.
Aka yi su ba gaskiya.
su kayan abinci na siyarwa haka akan titi da sauransu. Sannan kuma mutane su yi ƙoƙari wajen tsaftace inda suke, saboda yanzu an fara damuna, akwai ambaliyar kwata da waye, kuma wasu wuraren da ake shuka su ganyayyakin nan, za ki ga kusa da wurin akwai kwata ko drainage haka na ko bola.
Sosai. Ko bola.
So mutum dole ya kula da abin da yake ci kuma ya wanke, kuma sannan in za ka iya ka haƙura da duk wani abu na siyarwa for now har sai wannan abin ya lafa.
Da zai ci.
Kuma yawanci za ki ga ban ruwan da suke da ruwan kwata suke ban
Ni ma dai
Da ruwan kwata suke yi.
ruwa.
Da ruwan kwata suke yi.
a gurguje kawai abin da zan ƙara shi ne, idan ka yi ba haya, is very important ka wanke hannunka,
A wanke hannu.
Mm.
musamman ma idan akwai ɗaya daga ciki wanda yake da cutar kwalara a cikin gida.
A cikin gida.
Saboda kin ga idan ka yi baka wanke hannu ba, ka zo ka ci abinci ko ka haɗa sauran jama'a abinci, shikenan gaba ɗaya fa jama'ar sun wannan.
Sun kamu.
Gaskiya.
Kuma sannan kamar a yanda na ji labari, kamar akwai rigakafin ta. So ina ga kamar yadda aka faɗa, rigakafi ya fi magani.
Ya fi magani.
Sai a nemi inda rigakafin ta yake a je a wannan.
Gaskiya.
Da kika yi magana in an je ba an yi ba haya a wanke hannu. Shine nake tunani na tuno cewan shi ma bayan kwalara ɗin ta wajen kai ba hayan ba a wanke hannu ba a ci abinci, ga ƙananan yara da suke ƙasa da shekara 5 za su iya samun ciwon shan inna, wato polio.
Eh, haka ne.
So yana da mahimmanci mutane su gane cewa a wanke hannu sosai, in yaro ne ya fito a wanke mishi hannun shi tsaf kafin.
Gaskiya ne.
Ya zama dai an sa wani sabulu ko wani abu a cikin banɗaki.
A dai tsafta dai ban ɗaki
Duk sanda ka shiga, ba wai sai ka yi wanka ba.
ko toka ma in baka da sabulu ka ɗan zuba ɗan toka ka ɗan ajiye.
Ai anti shi ma in dai za ma ka shiga kai wanka ma, ai za ka iya wanke banki, wanke hannunka.
Akwai sabulu ma ba ka rasa ba. Eh to wasu kin san sai a ce ai
To Allah sai dai mu ce waɗanda suka mutu, Allah Ubangiji ya ji kansu.
Allah dai Allah ya ji kansu. Amin
Waɗanda
Amin ya
amin.
kuma ba su da lafiya, Allah ya gaggauta
Da su lafiya.
Allah ya ba su Amin.
kawo sauƙi. Mu kuma Allah ya kare mu.
Amin ya Allah.
Haka ne, amin amin.
To akwai wani bayani da nake so na yi, zo dai shi ma ya kamata yana ɗaya daga cikin abin da za mu tattauna kafin mu shiga rayuwar ɗaya daga cikinmu ɗin nan.
Ma,
Wataƙil ko ni ce, ko Hafsa ce, ko Anti Jummai ce, ko Fatima ce, sai Allah.
Ah.
Wata ce ta turo min dai wasiƙa zan ce ko me zan ce ne.
To.
Ta dai turo da tambaya, ba
Tambaya.
To.
tambaya ba ce. Kamar misali zan ce ita abin da ta ce, wata baiwa Allah ce ta turo da saƙo inda take cewa, salam masu gabatar da mata a yau. Sunana Wanci, shekara na 19, kuma na auri ɗan shekara 51.
Mm.
Shekaran mu 2 da aure, kuma duk haƙƙin aure yana sauke mun, ci da sha da kuma sutura. Matsala a nan ita ce ina yawan ganin fina-finai da kafafen sada zumunta yadda babba da ya auri ƙarama mai ƙananan shekaru yake koma yaro shakaf don su daidaita, saboda ita matashiya ce, to idan ya aure ta shi ma sai ya dawo matashi, sai a rinka dai rayuwar soyayya.
Mm. Mm. Shi ma, eh. Haka. Mm.
Amma ni nawa yana yawan nuna min manyance, kuma
Anty Jami, je zuwa.
bayan sakan min fuska ne, ai abin ne ma yake bani dariya.
Eh.
Bayan baya sakan min fuska da ire-iren abubuwa, yawanci mazan da suke da shekaru sukan yi wa matansu, sukan saka wa matansu fuska.
Matan su fuska.
Kamar misali sukan ɗan kira su su ce baby.
Mm.
To ni duk sanda ne kiran shi na ce masa baby, sai ya hantare ni. Sai ya nuna dai kin gane idan ta ce masa eh.
Kamar rashin kunya ta yi? Mm.
Kawai dai wannan dai yarinya zan iya cewa yarinta ce. Amma ita yanzu abin da take so, kin gane, daga ƙarshe abin da ta ce.
A'a, ba yarinta Anty Jami. Ai hakkinta ne. Mm.
Abin da ta ce daga ƙarshe, ni abin da nake so shine, kai zan ma ku iya faɗan magana.
Anty Jami, faɗa ni ai na matsu ma in ji.
Daure ne ki faɗa.
Ita shawara take so a bayar gaskiya, irin mazajen da suke auren ƙananan yara.
To.
Yauwa.
Mm.
Kuma yawanci ita a tunaninta auren ƙananan, kamar misali ita da take shekara 19 ta auri ɗan shekara 51, to ita tana son ita a tunaninta za ta dawo masa da ƙuruciyarsa.
Mm.
Haka.
Kin gane?
Zai dinga lailaya ta.
Yauwa, ya biye mata, tana son ya biye mata, in ta ce baby ya ce baby, in ta ce waye da waye.
Mm, ya biye mata.
To ita duk sanda ta masa haka sai ya nuna mata gaskiya shi baya so. Ita kuma gaskiya ba ta son irin wannan abun.
Mm.
To.
Tana so a bata shawara. Ta ce ita yanzu ma ya saka mata tsoro a cikin zuciyarta.
Zuciyanta.
Tsoron shi kenan.
Eh, tsoronsa. Ita gaskiya mazaje masu irin wannan tana son a ba su shawara, kuma mazaje waɗanda suke irin su cewa matansu baby da waye, gaskiya suna burge ta.
Mm.
To.
To masu shirin mata a yau, ku ɗan sha ruwa kaɗan, ku ɗan sha ruwa kaɗan ku
Matan mata a yau.
Taɓɗi.
numfasa.
To.
Gaskiya.
Don muna son a bata, tana son a bata cikakkiyar
Na
Cikakkiyar
shawara
shawara.
shawara.
tunda kin ga aure ta na soyayya.
Haka ne.
Mm.
Masu kallon mu, za mu leƙa Hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora a kai. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kar ku manta muna nan muna tattaunawa a kan abin da na gaya muku. Na muku albishir kan cewa idan mun dawo ɗaya daga cikinmu za mu faɗi rayu, za mu tattauna akan rayuwar ɗaya daga cikinmu. Amma kafin nan akwai tambaya da wata yarinya ta turo mana. Wata yarinya 'yar shekara 19 wanda ta auri wani mutum ɗan shekara 51. Akwai wani abu da take buƙata a bata shawara. To masu kallo, ko wace ce wannan wacce yau za a tattauna akan rayuwarta ɗaya daga cikinmu? Ku kasance da Malama Hafsat. Ku ƙara mini mana.
Ebi Hamza.
Ebi Hamza.
Ai.
Barka da zuwa teburin mata a yau.
Barka da zuwa teburin mata a yau.
Barka ka dai.
To Hafsi Sigaye.
Wai kunya kike ji ne?
Anty Jami.
Guest ce.
Yes ce yanzu ke yau ke da ba kina tsira wasu ba?
Sai da
To yau ke kuma ke za a tsire.
Yau ke ce on the hot seat.
Yauwa eh.
Fitila a kanki take yau.
Eh. To Hafsa, masu kallon mu za su so su san wace ce Hafsa.
To, kamar dai yadda kullum muke faɗa a wannan tebur ɗin, sunana Hafsa AB Hamza. Kuma ni haifaffiyar 'yar Kaduna ce. Sa'annan kuma na yi karatu na a can da kuma wasu dai garuruwa, har kuma yanzu Allah ya sa na yi aure ina zaune a Kano. Sai kuma ni an haife ni ne a Kaduna, inda na yi karatuna da Kaduna da wasu wurare. Yanzu kuma ina nan a garin Kano, ina aure, sa'an nan kuma ina sana'a na. Sana'o'i ma, tunda an ce sana'a goma maganin mai gasa ko?
Gaskiya.
Gaskiya.
Yauwa, so ina sana'o'i na, sa'an nan kuma ina ɗaya daga cikin masu gabatar da wannan shiri mai albarka na Mata a Yau.
Tambaya.
Abin da nake so, yaya in kika tashi daga safe zuwa dare, yaya rayuwarki take a wannan lokacin? Daga safe me da me da me da me kike yi har zuwa dare har a kwanta bacci?
Eh to, alhamdulillah, in na tashi da safe, ko kuma in ce na tashi da asuba.
To, ai fa dama.
Yauwa, tunda kin ga za ka tashi ka yi ibada.
Haka.
Kuma a matsayina na mai aure da kuma yara ƙanana, daga tashin asuban nan ba a komawa. Dole za ka kintsa yara, za a yi wanka, za a ci abin da za a ci, sannan kuma za a shirya a tafi makaranta.
Gaskiya ne.
Idan kuma suka tafi makaranta, sai kuma babban yaron shi ma kuma. A'a, to kin san babies ɗin segment
Eh,
Da baby da
segment ne,
eh,
big baby.
Hawa hawa ne.
yauwa, hawa hawa ne.
baby, eh.
To shi ma kuma lokacin nashi buƙatun ne. Za ka sallame shi duk abin da ya kamata ka yi, sannan shi ma kuma ya tafi wurin nashi neman halal ɗin. Sai kuma a dawo ni ma kuma, yauwa, ni ma kuma na sallami kaina.
Ki sallami kanki.
To gaskiya a koyaushe kin ga tunda ina da sana'a, ina catering, ni caterer ce, sa'an nan kuma ina yin events management. So idan kana da aiki, abin da kake fara yi shine aikin gidanka. Idan na gama, sai kuma ni ma na shiga nawa sabgogin gabana kafin kuma har Allah ya sa na neman ɗari da kwabo.
Na neman ɗari da kwabo.
Tunda zama haka mu ma kanmu muna faɗa ba zai yiwu ba.
Ai zama tsautsayi.
Yauwa.
To ai muna jin ki ta ce daga safe har dare.
Daga safe har dare.
A whole day.
The whole day, a day in my life kenan.
Eh, eh.
Yes.
A day in my life.
Yawwa, a day in your life.
Mm.
To bayan nan gaskiya kamar a ce a ranakun da muke da aiki, tunda kin san gari ne da kake ciki kuma cikin mutanen arewa inda kuma ake yawan yin sha'ani. So in Allah ya sa har kana da wani abin da za ka yi a wannan lokacin, daga bayan daga kin sallami gida sai kuma ki fita. Za ki fita sabgoginki, in ma kasuwa ne, in ma a'a wurin setting up ne, in ma kuma wurin da za ki je ne ki aiki a wurin, tunda akwai waɗanda su a gidansu muke zuwa mu yi aiki. Mu ma kuma muna da namu wurin aikin da za mu je mu yi. Za ki je ki yi ki gama, sannan sai ki tsaya a gefe. Akwai kuma ma'aikatanki waɗanda su ma kuma za su ɗora daga nan wurin. Don shi sana'a irin na catering, kai ne kawai kai ake gani, kamar kai you are the face behind the brand.
Mm.
Amma waɗanda suke ƙarƙashin ka, suke taya ka, suke zuwa ma abin ya zama cewa ya tabbata ya zama yanda ya kamata, yawa suke da shi ba kaɗan ba.
Mm.
Sai kin zama uwa saboda akwai youngsters, sai kuma kin zama yaya, sa'an nan kuma sai kin zama 'ya.
Mm. Mm.
Tunda abu ne da za ka yi girki na mutane da yawa. Akwai manyan mata waɗanda su ne muke ɗauka su yi mana ayyuka irin wannan.
Na event.
Sai ka musu abu Ta cikin ladabi da biyayya.
Tsofaffi.
Aiki fa suka zo maka, kuma biyan
Kai ne
Yes,
su za ka yi.
oga.
Ah, dole ai
haka ne dama.
To amma a matsayinka na shugaba na wanda yake kan wani abin, dole ne sai ka tafiyar da su in a way da gobe ma idan kika kira su za su zo.
courtesy.
To a halin irin wannan, muka gama irin wannan ayyukan, you retire back home. Yara sun dawo daga makaranta.
In kika gama wai aikin ko kika gama me?
Eh, in na gama irin wannan aikin, a ce a
To na ga
An koma gida.
lokutan da muke da shi.
bari in ɗan tsaye, na ga
Hira
Fatima, Fatima, ranar ki za ta zo.
Fatima tana ta ɗaga hannu. Eh, Fatima, me zaki cilla mata?
Ai tun ɗazu nake target ɗinki, ranar ki za ta zo.
To, kin ga yanzu kin gaya mana kamar yadda ranar da kike da your typical day, ranar da kike da event ko kina da abin catering or something.
Her typical day.
To ranar da baki da event, baki da any catering job, kuma ba kya Mata a Yau, me kike yi?
Eh, to gaskiya ba wanda ya ƙi hutu. Duk da kana da yara, hutunka a sunan hutu ne, amma dai ya fi babu.
Kina huta.
So ranar da bana Mata a Yau, bana catering, I'm not planning any event. Gaskiya ina cikin gida. Duk wanda ya zo ya ƙwanƙwasa gidana zai gani.
Kina bacci ko me?
To ni da kika yi
Ba ma lalle bacci ba, kawai kana cikin gida saboda kin san ai a matsayin ki na mace ma, zaman ki
Za dai ki huta.
dole.
a cikin gida, iyayen suna cewa yana raya gidan. Shi yasa ba a so kullum koyaushe kina zaman ki, duk time da kika samu kina cikin gida is very important ki zauna a cikin gida saboda yana raya miki cikin gida.
Dama.
So kana cikin gida kana ɗan kaikayenka irin namu na mata da kuma yan gyararrakin wasu abubuwan da ya kamata kana so ka yi amma ba lalle ka sami yi ba sakamakon ranakun da kake away.
To abin da nake so in tambaye ki, kin ce ke kina catering.
So ina cikin gida.
So kin san aka ce catering wata jiha ce mai zaman kanta.
Haka ne.
Sosai.
Wasu abubuwan kamar su cake, su waye, wasu snacks suke yi, wasu abincin gargajiya, wasu abincin waye, wasu awara, wasu gashi nan, wasu drinks.
Kowa.
Kin gane? To ke a me kika fi kauri?
Eh, to gaskiya ni na fi ƙauri ko kauri ko na fi ƙarfi a abinci.
Kawai abinci?
A abinci, in na ci abinci ina nufin dangin su shinkafa, tuwo, yauwa, abinci dai sadidan wanda za ka ci ka sha ruwa ka ƙoshi.
Su pounded yam da miyan nan taki mai shegen daɗi, ita ba ta
Yauwa. Thank you, Aunty Jami. Na fi
Ni dai ban sha ba.
ta 'yan South South.
ƙarfi a haba Hajiya, za ki sha, za a kawo miki har gida.
Ban sha ba.
Na fi ƙarfi a irin wannan.
Ni ma ban sha ba, na ji dai ana
To
Na
hyping amma
ni ina so in ɗora
fi ƙarfi a irin
ban sha ba.
ne, ina son tambaya ta in ɗora akan wannan.
wannan.
Eh.
Ga mu dai a teburin Mata a Yau. Kuma kina ɗaya daga cikin waɗanda suka fara Mata a Yau.
Haka ne.
Shin ta yaya aka yi kika fara Mata a Yau?
Taɓi.
Wani irin tabbi shekara hakin
Ah. To, Mata a Yau dai zan iya cewa wani abu ne da tun kafin ma in san zan zo in fara Mata a Yau, abu ne da yake cikin mind ɗina.
ta yaya kika fara?
Yau a'a, zama ma,
Hosting kenan.
Ma
Idea of Mata a Yau ɗin.
eh, zama ka yi a zauna a yi discussing matsaloli. Kuma abin da ɗaya daga cikin abin da ya sa na ji ina son wannan abin, ni dai gaskiya irin tashin da na yi, akwai rayuwan da ban san shi ba, gani nake ma kamar an killace ni. Ban fara rayuwa ba sai bayan na yi aure. So idan na shiga mutane ko biki ko suna, irin maganganun da mata suke, sai in dinga mamakin dama irin haka na faruwa, ko kuma dama akwai matan da irin haka yana faruwa da su, kuma sai a ci gaba da continue ana rayuwa normal. Ai ya kamata a ce akwai wani dama da ko ba a maka magani ba, Turawa sun ce a problem shared is a problem half
Is a problem.
Problem solver.
solved. Akwai wurin da in ka je in ka zazzage bakin cikin da ke damunka, kamar yadda mata suke yi a lokacin biki, kiga suna ta tiƙar rawa, wasu za su ce wai rawan huce takaici suke. Kin gane? Saboda za su yi releasing
Kamar ya huce takaici.
Rawa kin sai yana rage tension ai.
wani tension ɗin da ke damun su, yanda idan suka je gida komin ya dai na
Eh. Za su yi
An ɗan
rage zafi.
bacci. Eh.
samu
So lokacin da wannan magana, wannan shirin ya zo, na zo na yi audition, ni na tabbata a lokacin ma da na yi wannan audition ɗin, waɗanda suka jagoranci abin kawai dariya suka mun, za su ce to wannan mata ga dai passion ɗin nan ana gani, amma yanda za ka tsaya ma ka tsara shi kai bayanin jambite ba a iya shi ba, kin gane? To amma kuma an ga wannan abin da yake cikin zuciyanka, an san abu ne da in ka zo za ka yi shi ne sadidan because it's something that is in your mind.
Passion.
Kina dai da passion for it.
Yauwa, ina da passion for it. Na zo kuma cikin ikon Allah na samu har na fara. Ni har yanzu ma fa ji nake kamar ma ban ma fara ba tukuna.
Oh, ba ma ki fara wannan gabatar da shirin ba ko kuwa?
Sosai, saboda a yanzu ne, kin gane, kake yin abin da
Jama'a suke so?
yauwa jama'a suke so.
To ɗan huta minti ɗaya.
To.
Masu kallo, za mu leƙa hutun rabin lokaci, idan mun zo mun dawo za mu ɗora a kai. Masu kallon mu, barkanmu da daga hutun rabin lokaci. Muna nan dai tare da Hafsa AB Hamza, kuma kuna jin Yadda take ba da bayani a yadda take gudanar da rayuwarta ta bayan fage.
Haka ne.
To Hafsa, kin ce Anti Jummai ke kika yi mata wannan tambayar ko?
Mm, ta yadda ta fara.
Yanda kika fara, kina faɗan yanda kika shigo Mata a Yau a taƙaice, kuma kin ce kamar ma yanzu kika
Mata a Yau.
Bata
fara zuwa.
Wasa farin girki.
fara ba.
Eh, sabida yanda, to me yasa kika faɗi wannan magana? Sabida yanda mutane suke son ganin Hafsa, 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 ko kuma a'a sabida shawarwarin da kike bayarwa da faɗakarwar da kike yi tana zuwa, saƙonki yana zuwa inda kike so a je?
Eh to, gaskiya honestly saboda feedback ɗin. Kin san duk abin da kake yi akwai abin da ake ce mishi checks and balancing. Ko kin so ko baki so ba za a miki. Kin gane judgment ɗin mutane. So in the case of Mata a Yau, inda a ce abin da kake yi ba abu ne da ya dace ba, ai hankali za ka gane. Amma yanayin yadda mutane suke karɓan abin da kuma yanayin wa'anda yanda da masu so ɗin da masu adawa. Kin gane? Yanda suke karɓa.
A'a, da ba masu adawa ba, kin gane ita harkar.
Ai akwai masu adawa, Anti Jami.
Yes, akwai, amma ai dama me aka ce, me Bature ya ce, "To every friend there must be an enemy."
Ba za kuma a ɓoye wani abun ba. Yawwa.
To ba za ki ce wai masu adawa ba, a'a, dama kin fito kin san cewa wani zai so, wani zai so.
Wani ba zai so ba.
Wani zai kushe
Yawwa.
Abin da nake so in faɗa nan shine su wa'annan masu ƙi ɗin su ni su suke ƙara min ƙarfin gwiwa.
gaskiya.
Ok, na gane
Yauwa haka,
Kin gane? Shi
abin da eh.
aha.
yasa nake so in fito in faɗa ɗin.
Mm, gaskiya ne.
Masu so ɗin alhamdulillah suna so ɗin kuma sun fahimci me ka zo yi, sun san ba wai baka da aikin yi ba ne ko baka da sana'a ko baka da wurin zama da ka zo kawai ka zauna akan kujerar nan kana wannan bayan. A'a, sun san cewa akwai intention. Kin gane? Dalili ne yasa domin kana so ka kawo gyara. So sun fahimci wannan and they are welcoming. Amma su masu ƙin, ni dai personally ni su suke ƙara min ƙarfin gwiwa. Saboda a duk wanda yake ƙin shirin Mata a Yau, to in kika bincike shi zaki ga abubuwan da bai kamata ya yi ɗin ba, he is guilty of it. Kin gane?
Akwai abubuwan da baya
Yawwa.
Mm, wanda baya
gudanarwa.
Yana gani ne kamar in yana kallon shirin kawai da shi ake.
kamar da shi ake haka
Eh, kin san
Eh,
haka gaskiya.
gaskiya ɗaci ne da ita.
Mm.
Yawwa, kawai da shi ake.
To Hafsa, za ki iya gaya mana a duk cikin shirin Mata a Yau wanne ne kika fi tunawa, wanne ne ba za ki manta da shi ba, ko kuma akwai wata baƙuwa ko wani baƙo da muka kawo cikin biyu, ko ki faɗi ke naki wanda ba za ki manta da shi ba, wanda yake baki sha'a, ko kuma ki faɗi wani baƙo ko baƙuwa muka kawo wanda kika ji daɗin kawo su, ai kika ji daɗin da muka kawo su.
Da wannan ma amma
Eh to, wanda bari in faɗi wanda ba zan manta da shi ba gaskiya.
Yau wato.
Kuma wanda ba zan manta da shi ba shine wanda na yi kuka. Duk da dai kukan nawa ba so ɗaya ba ne ba so biyu ba, amma wanda na fara yin kuka.
Na yarinya da aka yi rape? Na rape.
Eh ƙwarai. Wanda ina zaune a wannan kujeran da Anti Jami take zaune da muka yi magana da wata mata a waya.
Haka. Eh. Haka.
Tana fara faɗan magana kawai ban san ma lokacin da hawaye ya zo ba.
Na wata yarinya da aka yi mata fyaɗe.
Har kin ga har sai da muka je break ka goggoge fuska kai waye.
Haka.
To wannan gaskiya ba zan taɓa manta da shi ba.
Gaskiya ne.
So Hafsa, ni tambaya ta, apart from kamar kin ce akwai wanda suke so suke embracing abin da kuma wanda ba sa so suke kushewa. Banda wannan masu embracing abin, menene ɗaya daga cikin abubuwan da zaki ce suna ƙara miki kamar ƙarfin gwiwa na ci gaba da wannan show ɗin na Mata a Yau?
Eh to, ɗaya daga ciki gaskiya wanda wannan is paramount, ban ma taɓa faɗa kowa ya ji ba, yauwa, amma ina faɗa behind the scene, shine a matsayina na mace kuma mata aure, amma kuma kin ga na samu aiki a wurin nan.
A fili.
Kin gane? Akwai kamfanonuwa da yawa, I'm not attacking anybody, da zaki ga yawanci matan aure ba sa samun daman su yi aiki a wurin saboda wannan ba za a duba ke abin da zaki kawo ko gudunmawanki ba, sai a duba wannan tag ɗin cewa kina da aure, saboda ana ganin cewa matan aure suna da lalurai.
Kina da aure.
Ga haihuwa, ga hutun haihuwa, ga
Yauwa, za ki ce kin haihu, a'a ɗanki ba lafiya, a'a wannan.
Ga 'ya'ya.
Gaskiya.
To amma da na shigo na fara aiki a ƙarƙashin Arewa 24 akan wannan shiri na Mata a Yau, har na zo na samu juna biyu kuma na yi aiki da shi. Ranar Thursday ma da na bar aikin nan, ranar Sunday na haihu. So kin ga throughout watannin ma da nake da wannan juna biyun ina zuwa aiki, ban taɓa ganin wani abu wai akan cewa ko ai ina ga cikin halin da nake ciki ko kan in zo ko kuma a'a zan ɗan kawo wani cikas ko na sai ma ƙara min ƙwarin gwiwa da ake yi. Idan na ce ni yau na gani wani iri, sai a ce ai pregnancy glow ne.
akan zuwa ku.
Kin gane? So akwai wannan ƙwarin gwiwan da ake nuna maka sai a sa kaga cewa despite the fact that you are a married woman, duk wani opportunity da aka ba wa wanda ba ta da auren, ke ma kuma an baki kuma zaki iya.
To wasu ƙalubale kika sassamu gaba ɗaya da Yanayin harkar catering ɗinki da kuma wannan ɗin Mata a Yau da kike gabatarwa. Me ƙalubalen ki gaba ɗaya?
Ai ƙalubalen
Ni kafin ta yi ƙalubalen
Eh.
daban-daban ne.
za ta gaya mana me yasa ma ta fara wannan catering ɗin da kuma event planning ɗin.
Okay.
In ya so ta gaya mu sai ta faɗa mana ƙalubalen.
To ai abubuwan nata da yawa, kin manta make up ma ita take mana?
A ɗan shi kaɗan.
A'a, makeup ai shi yanzu na ɗan ajiye shi a gefe. Gaskiya kin ga shi harkan abinci wani abu ne da na fara shi out of passion.
Ina ji wata?
Kin san akwai sana'a, passion for shi kanshi da abinci da girkin.
Passion for abinci ko for girki?
Akwai sana'an da za ka yi out of necessity, kamar shi ne ya kawo, shi ne daman da ka samu, so sai ka faɗa a ciki. Kamar yadda ake cewa, if the desirable is not available, the available becomes the desirable. To amma shi kuma wannan is what I desire. Tun ina karama, ni ba zan ma iya tuna tun ina wani shekara ba, na fara taya mama na aiki da ɓare magi da kankare kuɓewa. Kin gane irin wannan abu?
Sinadarin girki.
Ya to da sinadarin girki da kankare kuɓewa, irin ƙananan ƙananan ayyukan nan, in ana girki ana hira, ana raha, ana abubuwa. Kuma na tashi a cikin gidan da ana ba wa abinci muhimmanci sosai, da yadda aka girka shi, da yadda aka yi presenting ɗin shi. Ƙarshen ma karramawa da zaki wa mutum shine ki tsaya ke da kanki a matsayin ki na matar gida, ki wa bakon ki girki, ko da ko kina da masu aiki. So na tashi ina son abin. Kuma cikin ikon Allah da na gama karatu sai na ga abin da nake so in yi in kenan. Saboda on a normal day ma haka zaki ga yan uwa da abokan arziki in za su yi baki irin na fita kunya, sai a ce da Allah ki yi kaza ki kawo. So sai na ga abin da nake so in yi kenan. Mahaifina, Allah ya gafarta mishi, ya ce min, kin tabbata? Saboda to kin gama makaranta, kin yi degree, kin yi service, won't you go and find maybe like something else?
White collar job.
Sai na ce mishi no, ni this is what I have passion for. Kuma gaskiya mu gidanmu abin da aka ga ranki yana so, in dai ba wai abu ne da zai cutar da ke ba, ana ƙarfafa miki gwiwa.
Shi kake yi.
So ta inda na fara harkan catering kenan, kuma har yanzu alhamdulillah ina yi. Shi kuma event planning dalili ne yasa, kamar yadda na faɗa a baya, wannan kin ga passion ne, shi kuma dalili ne yasa za a ɗauke ki aiki, zaki je zaki yi abincin biki, zaki tafi da komi naki, ki je wurin biki da service ɗinki da komi. To amma rashin tsari na shi wannan event ɗin sai ke ma ya ɓata miki naki aikin.
Eh.
Kin gane?
Haka ne, eh.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya ɓata miki naki aikin. A bukukuwan mu ne zaki ga ana warwaso, ana faɗa, ana damba akan shinkafan da kai ka bari a cikin gidanka. Ko kuma zaki ga ƙirjin biki za ta zo, tunda ita ce ƙirjin biki, ta ce a'a ki kawo a ba wannan, ana zazzaɓen
Wanda za a
Ya kamata ba a
wa'anda za a ba wa
ba
ce ta
Table ɗin da za a kai
abinci.
abinci.
gaskiya.
zauna kawai tunda
Yawwa,
Abinci
bikinta ne
bikinta ne.
a bata.
sai dai a yi mata komai da komai.
To kuma duk mun san cewa biki abinci shine biki. Babu bikin da in ka je duk yanda aka ƙawata wurin da idan baka ci abinci ba sai an tafi da wannan wanda ya tara
Wannan ɗin.
A
mutane a baki.
A baki.
abincin ma kuma abu guda biyu.
Nama.
Kamar yadda nake faɗa, kin gane?
Na yadda.
So in ke kin je with everything set up, irin wannan ƙalubalen za ki same su dole ne, saboda babu wannan organization, babu tsari.
To an shigo ƙalubalen ki kenan.
Duk abin da ba tsari to kuma ai kuma kusan kawai a wargaje yake. So wannan dalilin shine yasa sai na shiga event planning. Idan mutum ya zo for consultation, don mu ma as caterers, mu ma kanmu ana yi mana consultation. Za ki zo in kina son a miki abinci, we will have wannan dan discussion din akan abin da kike so da kuma.
Me da me kike so, wane kala abu kike so?
So sai mu tallata wa mutane cewa ai bayan catering din za mu iya planning ma gaba ɗaya abin.
Event ɗin.
Za a iya shirya abin.
Planning komai, kin ga komai yana kanka, kai ne ka tsara shi in a way da akwai order, sannan kuma yawwa, sannan kuma kai ka abinci in a way da akwai order.
Kuma kai kai abinci.
In har aka samu haka, komai zaki ga ya tafi seamlessly. Su kansu masu bikin za a yi biki lafiya kalau ba tare da wani ciwon kai ba.
Kin ga shekarar mu 3 muna Mata a Yau, amma ban taɓa sani event planner ba ce.
To ai
Gashi biki ya zo har mun nemi wani wanda zai ba mu taɓa sani ba.
a ni da na zo ma a yanzu kwanan nan na san duk abubuwan da Hafsa
Kuma kin ga shirin nan kuma
Ni dai na san tana
to
take.
abinci, na san
wallahi ni dai
Tana
tana
na sani,
abinci.
catering, amma ban san da event planning ɗin ba.
eh, ni ba ma abincin na sani ba, su irin su ɗan cake su waye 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 ɗin nan shi na sani.
Tana abinci, tana make up.
Na san makeup kuma.
An ci da mi wannan
An wannan makeup ɗin.
Eh, kuma sannan MC ce.
makeup ɗin hobby, a'a kaya an ci da mi, a'a
Again kuma.
To na taɓa ganin ta ta yi MC. Na taɓa ganin ta sau ɗaya.
wani dalili ne yasa,
To kin ga duk ke kin sani, ni wallahi duk ban sani
Shi ma wannan dalili ne. To
dalili ne yasa.
ba.
yanzu ni ai har yanzu baki an samu abin da na tambaye ki ba. Ƙalubalen da kika fuskanta duk gaba ɗaya gaba ɗaya, komai da komai.
To ƙalubale na harkan catering shine wannan abin da na faɗa. Yawwa, saboda yawwa, guri ba tsari ko kuma ƙirjin biki suna da gaskiya yawanci suna kawo mana matsala.
Ki je ki tarar cewa guri ba tsari.
Ke kin yi kominki amma su sai ki ga sun ɗan ɓaɓɓata miki abu.
Kauce.
In kin ba da abinci sai a bawa Wasu keɓaɓɓun mutane, wasu kuma su zo ba su samu ba, ko kuma a je a ɓoye wani abu wanda ya baka aiki kuma ya zo ya ce ya ga haka.
To maganan tsadan abinci fa, kayan
To Hafsa, mama,
Shi ma wannan zan
abinci yanzu.
kafin ta je tsadar abinci, menene kalubalen da kike samu
zo kan shi.
Eh, a cikin ƙalubalen.
a mata a yau? A hosting.
Ke me naki da wannan na mata a yau?
A'a, ke dai ki ansa, ba dai kin gama yanzu na catering ba?
To ta ƙarasa mana wannan sai ta zo na abin nan ɗin.
To karasa sai ki zo na mata a yau.
To yanzu wani kike so? Ni ban ma san wa zan ansa a cikin ku
Yanzu,
A'a,
ba.
a'a, ai yanzu.
ai dama ni tambayar da na cillo
Ansa mama, sai ki zo ki ansa ni.
Eh, shine
miki guda ɗaya ce, kuma duk gaba ɗaya na ce miki. Da
Eh, to shi na
ƙalubale.
abinki na catering, da abinki na event
catering ɗin dai gaskiya
Da mata a yau.
planner, da abin mata a yau.
Yawa.
cikin ƙalubalen su kenan, da kuma tsadan abinci.
Yawwa to.
Yauwa, dan akwai wanda za ta zo za ta ce miki ga irin abin da take so. In kika ba da quotation sai ta ce, "Haba Hafsa, shinkafan fa, ai shinkafa suna ya tara."
Ba yanzu buhu wajen 72,000 yanzu.
Shinkafa karan kanshi ai tsada ne da shi.
Gaskiya.
Kuma komi idan ka je kasuwa kullum farashi karuwa yake yi. Saboda haka idan kana son abu mai kyau, kamar yadda ake faɗa, everything that is worth doing is worth doing well.
It's worth doing well.
In kana son abu mai kyau wanda za ka fita kunya, sai ka yi haƙuri ka cire wannan irin kuɗaɗen da aka gaya maka saboda ka samu abu yanda da kai da maƙiyanka ma duk za su ji daɗi.
To ai ke ma kina zuƙa.
Ah.
A to a jikin bayan akwai tsada, ai ita ma haka ke ma kina wannan.
To, kafin Hafsisi, kafin mu tafi abin nan, ƙalubalen mata a yau da
Bari
A'a, ai,
kike fuskanta.
Na faɗa ko sai mun
to bari mu ɗan sha ruwa
a'a.
dawo?
kaɗan, bari a sha ruwa
To shi kenan.
Kai an Jamila, kin batta ta ansa, to
don na ga ƙalu.
A'a,
ansa.
A'a, za ta ansa.
to ai abin TikTok ne lokacin da lokaci abin yake aiki.
Aje to aje. Aje to.
Masu kallon mu, za mu leƙa hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora. Barkanmu da daga hutun rabin lokaci. Muna nan tare da Malama Hafsa AB Hamza.
AB Hamza.
Hamza.
Muna tattauna akan rayuwarta. To Hafsa, kina ta farfaɗa, kin ce kaza, kin ce kaza, kin ce kaza, to mai ma gaba ɗaya menene burinki?
To gaskiya burina shine nan da wasu 'yan shekaru ya zamana a ce kamfani na House of Cuisine Catering Culinary Institute and Events Management shine sunan kamfanin. That is what we do.
Hafsisi, Hafsi sun gaye. Tambayar da zan miki ni is about gaye, yawwa.
Gaye.
To fa.
Wannan ɗaurin naki mai fitila da ɗan kunnen naki nan katin katin, me yake kawai style ɗinki da manyan rings, kawai style ɗinki ne ko kuma ya style ɗinki yake?
Da manyan rings.
How will you describe style ɗinki in general apart from waɗannan, ko kuma kin fi son su ɗin dai a
Kin san an ce your fashion is you. Kin gane? Fashion ba shi da boundary. Kowa abin da kake so shine yake fitowa a irin dressing ɗinka.
Da kai.
Ni gaskiya a cikin duk irin abubuwan ƙyale-ƙyalen mata, sarƙa bai dame ni ba. Zan iya, ina da sarƙa ma sai in shekara 5 ma ban taɓa sa shi ba. Amma 'yan kunne, ina son 'yan kunne. 'Yan kunnen ma statement earrings. Ni ina son statement jewels.
Me kenan?
Yau statement wanda yake da kin sa shi,
Kamar yanzu ta ɗan fito da shi ki gani a jikin, in kika yi ɗan haka za a gani. An
An gani.
yauwa, shi ma kan shi yana faɗan yauwa cewa an sa shi.
san kin an sa shi.
Ko kuma ring wanda idan kika sa ƙwaya ɗaya shikenan ya isa.
Ya isa.
So wannan is my style, irin abin da nake so kenan. So shi sa kuma nake sawa.
Ɗaurin ma shi yasa kike
Shi kuma ɗauri kisan mood ne. Wani sa'in kawai sai ki ji kina so ki fito a irin ba dama ɗin nan.
Shi ana canjawa ai.
Wani sa'in kuma sai ki ji kina so ki fito a simple ɗinki.
A ɗan daidai daidai.
Yauwa, so ɗauri na depends on yanda nake ji da a ranar.
mood ɗinki. To a arewacin Najeriya, na yi narrowing ɗin shi down to arewa. A arewa wane za ki ce fashion icon ɗinki wadda style ɗinta, dressing ɗinta, komai nata kawai yana burge ki?
Sai ta haɗa mana da kuma who is your mentor?
Gaskiya.
Yes.
Wace ce ko waye allon kwaikwayonki?
Allon kwaikwayo na.
Amma ki fara ansa na ta tukun.
Fashion ɗin.
To gaskiya fashion icon ina ban da guda ɗaya.
Kar ta ce na yi mata fastness.
Ha ba.
Gaskiya ban da guda ɗaya.
Tuno dai.
I pick, zai iya yiwuwa yanzu sai in ga Fatima ta yi wani abu kuma ya burge ni.
From different.
In zai min fa kyau kenan, ko in zai yi suit wannan, in zai yi suiting ina, tunda kin ga ai kowa da yanayin da complexion ɗinka da jikinka da komi. So wanda na gama abin siya min kuma zai min nima ya min kyau, sannan kuma nima zai min kyau. Dan akwai bambanci yanzu in ga abin Aunty Jamila ya yi kyau amma kuma ba lallai ni ya yi min kyau ba.
Ke miki kyau ba gaskiya.
So ban da wani particular fashion icon da zan ce ga abin da take yi.
Kawai dai ra'ayi, duk abin da kika ga ya burge ki za ki tafi.
Ra'ayi dai zo.
Allon kwaikwayo na kuma a yanzu a rayayyu mahaifiyata ce. Eh, gaskiya. Amma kuma inda a ce har da matattu, Zan kira sunan mahaifina. Shi ma allon kwaikwayo na ne. Don duk da baya nan, akwai abubuwan da daga rayuwan da na yi da shi har yanzu yana peddling rayuwana har a yanzu da bayan ran shi.
Kika ɗauka.
To yanzu a matsayinki na mai girki, caterer kenan, event planner, TV show host, da makeup artist.
To, make up artist. Sai ma ya ma ɗayan wanda ɗazu na ji ana faɗa an ce shi ma tana yi blogger.
Menene?
Oh, kina yawa, kina
Eh, ƙwarai ko.
Vlogging.
blogging, kina vlogging, kina yawa, kina podcasting, duka abubuwan nan duka ta kike balancing ɗinsa a rayuwarki?
Wannan podcasting nake yi from time to time.
Gashi ke uwa ce, ke mata ce, kina
Ta ce.
Haka ne.
da siblings, kina ga mahaifiyarki, how do you balance and put all these people into daily life ɗinki, routine ɗinki, ta kike balancing?
Ga 'ya'ya, ga mai gida.
To gaskiya ɗaya daga cikin abin da ya sa nake iya balancing shine contentment. Eh, alhamdulillah. Ina son abu amma ban son abu na wuce gona da iri. Ban son abu more than the actual. Kin gane? Ina da business kuma ina pursuing in shi kuma ina growing in shi. To amma ba na yin abu ko ta halin ƙaƙa. Kin ga kamar yanzu shi wannan podcasting ɗin ina yin shi ne at my free time. Duk sanda na ji I'm in the mood to do it. Da wani sa'in ma da daddare nake yi. Zan duba kawai me ya faru yanzu a society ko kuma wani abu ne ni na ga ya faru da ya ban mamaki ko zai ja ra'ayin mutane, zan ajiye in yi recording sai na yi posting.
Saboda ni dai na san duk mu mata da muka fito muke aiki, idan babu support ɗin namiji ba inda za mu ba za mu kai labari ba.
Haka ne. Haka ne.
Gaskiya.
So we need that support.
Haka ne.
So I want you to talk a little bit, ko ɗan sakan ɗaya ne, akan irin support ɗin mai gida, because it's important mutane su san irin support ɗin da kike samu na mai gida.
Gaskiya
Dan yau duk abin da zaki, duk su event planning, catering, waye waye, in ya ce Hafsa
Fotin baby.
gaskiya ne.
yau ba inda zaki je, baki fa isa ki fita ba.
Ba inda zan je.
So let's talk about irin support ɗin da yake baki mu gani, saboda muna son mata su san cewa da abin da kake kana
Gaskiya.
Haka ne.
mai gida na taimaka maka, wanda in babu mai gida abin ba zai tafi mana daidai ba.
To gaskiya a matsayina na matar aure zan ce mijina miji ne.
Yeah.
Yauwa, he's a guardian. Miji ne sa'an nan kuma he's a guardian.
Yawwa.
Ni da maigidana za mu iya kaiwa ƙarfe 3 na dare muna hira.
Yeah.
Saboda akwai friendship sosai a tsakaninmu. In ina son abu, waɗanda suke tare da ni sun sani zuwa yanzu gaskiya da wuya in ce ga abin da nake so in yi wanda kuma zai duba ya ga babu aibu a ciki da bai bani dama na yi ba.
Ciki ya.
To amma kuma a koyaushe kafin ya bani dama zai ce min, "Know who you are." Ki san daga inda kika fito
Gaskiya.
Haka.
Gaskiya.
kuma ki san ina za ki je. Ki san cewa bayan zaman ki mata kuma ke uwa ce.
Gaskiya.
Uwa ce.
Ai duk sanda ma ya gaya min wannan, ni har na haddace ma abin yanzu. Wani sa'in yana faɗa, wallahi wani sa'in
Saboda tsarin faɗa.
Sai ku dinga faɗa tare.
yana faɗa, eh, sai in dinga abin nan ɗin shi dan na riga har na yi cramming ɗin shi.
Kin haddace.
Amma yau da gobe bana gane muhimmancin yawan faɗan da yake yi sai a hankali. Kamar wani tunasarwa ne.
Ƙwarai.
Saboda a hankali idan kana mu'amala da mutane, kana fitowa a TV, you can easily get carried away. Wannan shine gaskiya.
Sosai.
Haka ne,
Gaskiya.
Yauwa.
haka ne.
Sai ka yi ƙoƙari ka fi ƙarfin zuciyarka.
Sa'annan kuma idan kana business kamar ni yanzu that I'm a caterer, kana haɗuwa da mutane da yawa wa'anda shi ma you can get carried away.
Sai ka fi ƙarfin zuciya.
So in koyaushe ana gaya miki wani abu yana zama kamar wani bell ne da yake ringing.
Reminder.
Sannan kuma a matsayina na mareniya wanda mahaifinta ya kwanta dama, gaskiya mijina uba ne.
To, ina son ki ba da shawara ƙwaya ɗaya tak.
Za mu je na ɗau
Za kafin mu fita, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, amma abu ɗaya zaki nake so ki faɗa. Mun gama da ɓangaren ki.
To shawara ta ƙwaya ɗaya tak ga mata ko kowa?
Da ke kanki da wannan ɗinki, kawai abu ɗaya.
To shine gaskiya tsarkake niyya. Mu yi ƙoƙari mu zama masu tsarkake niyya.
Duk abin da za a yi.
Duk abin da za ka yi ka zama mai tsarkake niyya.
To masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma za mu ci gaba. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda za mu gangara don mu ɗan tattauna akan zancen yarinyar da na ce muku ta turo tambaya ga mu gaba ɗayanmu 'yan shirin mata a yau. Wato kuna ji, yarinya ce 'yar shekara a gurguje, na gaya muku ɗazu shekarar ta 19,
19.
19.
19.
tana auren ɗan 51.
Ɗan 51.
51.
To ita abin da yake mata ciwo ko yake ci mata ƙwarya, Shine ita a tunaninta an ce duk sanda 'yar shekara mai ƙananan shekaru ta auri mai manyan shekaru, in suka tashi za su yi balance, za ta juya haka sai ta dawo da shi, shi ma yarinta.
Ta auri babba.
To ita abin da yake mata takaici, wai duk sanda ya ce mata, idan ta ɗan kira shi haka ta ce mishi baby,
Baby.
Baby.
wai sai ya hantare ta ce da Allah ke me haka.
Ya Allah.
To ita kuma tana yawan ganin fina-finai da sauransu dai, ita tana tunanin yadda take gani a fim soyayya take tafiya, to abu
Haka ya kamata a
Haka ne.
ya kamata a yi mata.
zahiri.
Shine ta ce 'yan teburin mata a yau wace shawara za ku bata?
Su ba ta shawara.
Hafsa.
Ni dai na faɗa, duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. A matsayinka na shekara 50, na mutumin da yake shekara 51, ka zo ka aure 'yar shekara 19, idan ba ta yi haka ɗin ba, me za ta yi? Ai da baya son a kira shi baby da su wani sweetheart, sai ya je ya auri wata mai shekaru ko bazawara ko kuma wacce ta daɗe ba ta yi aure ba ko kuma wacce mijinta ya mutu. Amma ba yanda za a yi ka auri yarinya wanda take cike da ƙuruciya, shekarunta ba fa a lokacin wa'annan abubuwan da take gani ita shine reality ɗinta.
Gaskiya.
Haka ne.
Shi ne ma.
Ita shine take considering as her reality. So in ba wai ya mata ɗin ta gani ba, sai ta ga kamar ba a kyautata mata, akwai abin da ita take missing. Shawaran da zan bata a gurguje shine ta zaunar da shi. Barakallahunta ma shekaran shi 51. Saboda haka akwai maganganun da idan ta yi shi cikin magana, shi zai iya tsamo ainihin maganan ya yi aiki da shi. Ta nuna mishi cewa ita fa ga abin da take so. Sa'annan kuma wannan abin da take so din tana gani ana yi kuma abin yana ba ta sha'awa, yana burge ta.
Burge ta. To ai kamar kin ga a gurguje abin da ta ce, wai duk sanda ta ce mishi baby, wasu ya ce ke ni fa ba sa'an ki ba ne.
Sai ta ai ba
To
To ya san.
wani abu ba ne mara kyau.
ai magana dama shi ma ita da ta auri ɗan shekara 51, kin ga shi jikarsa ya aura.
Haka.
Da ya auri jikarsa, shi ma ya kamata ya ɗan mata adalci.
Gaskiya.
Tunda yarinya ya aura, tunda ya auri yarinya ko dole waɗansu abu ɗaya na yarinta za ta yi masa.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ta ce kowa isai rariya san za ta zubar da ruwa. Tunda kaga ka auri yarinya, ka san bukatunta yana da yawa. Kuma mu a yanda ake ce mana, in ka auri yarinya kana zama kai ma yaron.
Haka ne.
Saboda irin waɗannan abu ɗan so ya kamata a ce ya ɗan dinga biye mata to wani abu, ita ta yi haƙuri ta dinga lallaɓa shi a hankali a hankali a hankali har Allah isa ya gane.
An ji mai
Saboda
Amma kuma
shekara 19 yaushe ta san wani lallaɓi?
shekarun, a'a a'a, kin gane
yawwa, kuma mama
Ita ya lallaɓa ai.
shekaru, a'a tsaya, shekarunsu ai shekarun za mu duba, akwai gap sosai a
19.
Shekara
tsakani.
Gaskiya.
31 ne, ita tana duniyarta daban, shi ma yana duniyarsa daban.
Dama shi yana duniyarsa daban.
Ai ba zancen lallaɓi.
To shi to ya za ta mishi? Yanzu kin ga yana hantara ta, in ta ce baby ya hantare ta, in baby ya hantare ta.
Ta ce ke ni ba sa'an ki ba ne.
Ni ba sa'an ki ba ne.
A ba sa ta ba ne ya aure ta?
Kuma kin ga har ta yi
Ehe.
Ai tun da an aure an gama magana.
maganan cewa har ta fara jin tsoron shi saboda
To
Eh, haka ta
wannan
ina jin ihu yake mata.
faɗa.
hantaran da yake mata. Yes. So kin ga maganan ma ta zaunar da shi su having conversation bai ma taso ba because mutumin da kike tsoro.
Magana ba su bai mata so ba.
To wa za ta zaunar?
A'a, to ai kin ga
A'a, ku ɗan ƙyale ta ita fi yanzu mun shigo ɓangaren ta fa. Kin manta?
ba Jamila.
To bismillah.
Shi ma kuma gaskiya kamar yadda kuka faɗa, ya kamata ya considering cewa yarinya 'yar shekara 19 ce, amma zancen a ce ta yi haƙuri bai taso ba because shekara 19 fa, she has a long way to go.
Yarinya auro.
Kin gane?
Gaskiya.
Gaskiya, gaskiya rayuwa she's just starting.
She's just starting. 19 years,
Gaskiya.
Wanda zai haƙuri fa shine mijin a nan wurin.
she's just starting. To ai biki san wani abu,
Yawwa, shine zai haƙuri ya
A'a.
personality din shi ne.
sauke wannan abin nan ɗin
Yawa, personality din shi ne because zancen
Maybe shi
da yake cikin kanshi.
ka ce ni ba sa'an ki ba ne. Ka aure ta me
Wannan ba ma babu ma shi ba
to ba sa'anta
magana?
maganar sa'a.
To Nana Aisha a shekara nawa Annabi ya aure ta?
ba ne, ta ya aka yi ka aure ta da ba sai ka auri sa'anta ba?
Shekara 9 har tsere suna yi shi da ita.
Guje-guje ma ya goya ta ai tsallan komai ana yi.
Guje-guje sosai. To wata rana ma wani wa'azi da na taba ji, an zo kamar me ake ne ko biki ake ko wani abu dai na manta, mandiri ana yi, tana so ta gani. Annabi Muhammad ya tsuguna ta taka bayan shi ta leƙa tana hange. To shi wannan baban ma ai babu zancen ma ta taka baya tunda
To
In bai
Yana hantara,
an ce baby, an ce mai baby.
hantsalo ta ba ma, in bai hantsalo ta ba.
To kuma yanzu da za ta ce mai baba, he might pick
haushi zai ji,
zai ji haushi
offense, zai ga ai
haushi ma zai ji.
eh.
ina mijinki ki ce min baba.
A to wata ran
To ita dai yanzu ca
To amma
ta gwada ta ce,
ta yi, ta ce ni dai saboda yawan ma gaya masa abubuwa ni ina son in rinka burge shi, amma duk abin da ne bana burge shi.
ba zai,
Saboda haka ni yanzu ta kai ma har tsoro nake ji, shi isa ta ce dan Allah ku bani shawara me zan yi saboda rayuwar aurenta
Ni sai fa na ƙara faɗa.
it's difficult,
ta tafi daidai.
Duk da tana jin tsoro, wallahi
it's difficult.
wannan shawarar dai tana da wahala.
zama za su yi magana. Duk da tana jin tsoron shi saboda mijinta ne.
A dama tun da ya auro ta, yes, ni ma abin da
Amma kuma kin
Duk da tana
nake so in ce mata
gane,
jin tsoron shi,
kenan.
for the past 2 years maybe in kika bibiya tun tana amarcin ma ana marmarinta, Bai bata wannan fuskar ba.
zama za su yi magana.
Balle yanzu da har an yi 2 years, ƙarshen ta ma har an haihu.
To kin ga 2 years tana 17 kenan ya aure ta.
To tun da yanzu she's 19.
Tunda yanzu shekara ta
Eh, haka
Maganar gaskiya fa
19.
ta ce
ko?
Haba jama'a,
shekara na 19 a yanzu.
Ta gaya mashi
Kuma sun yi 2 years.
haba jama'a.
Alhaji in baya son baby. Alhaji eh. Abu kaza da kaza da
A'a, baba kawai,
Baba,
kaza.
ta ce baba.
baba.
A'a, ai wai in an ce baban zai ji haushi.
Ni kuma kuna ji, ni kuma a nawa tunanin maybe yana da 'ya'ya ko wanda suka girme ta
Yana burge ni.
Me yasa ya aure ta?
Haba Aunty Jami, why are
ko 'yan age mate
Me
you giving him
ɗinta.
yasa ya aure ta, an Jami?
abin nan excuse?
Shi isa maybe za ta iya, ni shawara na a nan, in kina son mijinki, kina son shi, kin tabbatar kina son shi, kina son auren, to zancen su baby su waye ki bari sai ke da shi kawai in the other room.
To ai a'a, an Jamila
Kawai ki gaya masa ba a gaban mutane ba.
Eh, shine dai magana shine.
to ai ba lalle, ai bata ce a gaban mutane take faɗa ba.
A to ai bata ce a gaban mutane ba ne.
Ai tun da kika ji idan ya gaya mata maybe ba shi da ita ba ne.
A gaskiya in suna other room din, Allah ba zai
Ita da shi ta ta ni ba
Allah
hantare ta ba.
A'a.
sa'an ki ba ne.
Ba zai hantare ta ba.
Wanda zai ce ina zuwa dan Allah, wanda zai ce
ba zai hantare ta ba.
Ba zai hantara ba.
ni ba sa'an ki ba ne ya hantare ki ko suna ƙarshen order room sai yayi.
I don't even think in a gaban mutane ne zai ce haka.
Wanda ina zuwa da Allah please, wanda ba zai hantare ki ba idan kuna order room ba ma haka zai miki magana ba. Ai ya san WhatsApp, so ba haka ma zai mata magana ba.
To yanzu me shawara ke a shawara ki me zaki bata, me zaki ce mata kenan?
Abin da na faɗa, ta inda aka hau fatana ake sauko.
Ai ke shi kike ba wa shawara.
Ita nake ba shawara ta zaunar da shi su yi magana, mijinta ne, ba wani zancen tsoro. Ta zaunar da shi su yi magana, ai yana da hankali, ta gaya mishi abu kaza da kaza da kaza ina so, kuma in na ga wasu suna yi yana bani sha'awa. Wannan kaɗai in ta gaya mishi, in ya ci shekarun, kisan wasu sun ce age is just a number. Idan ya ci shekara 51, matar shi ta zo ta ce mishi abu kaza da kaza da kaza, kuma bayan bai saba addini ba, in na ga wasu suna yi yana bani sha'awa, zai reverse.
Shine shawaran ki ke yanzu kin gama?
Shine shawara na.
An ji mai me shawaran ki?
Ni dai gaskiya maganar shawara shine ta mishi magana. Kuma ta nuna masa tunda yarinya ce fa. Wallahi in ya ci gaba da haka to abin fa zai kwaɓe.
A'a,
Don attention ɗin da take nema a gurin shi za ta tafi wani guri ta je ta nema.
ba ta samu ba, za ta samu a wani wuri.
Exactly.
Saboda haka ya kamata ta nuna masa ta ce to ni tunda baka kula ni shikenan na samu nima inda za a dinga.
A'a, ai in ta faɗi wannan ta yi
Yo ai ta bashi
Zargi
hooking kanta ai.
tsoro.
kuma zai shiga.
A'a.
A'a, ai ba ai ta yi hooking kanta,
A'a, kar ta faɗi haka.
Zargi zai
ta yi
Ai sai kun
shiga.
Zai fara zarginta.
ko zargi bai shiga ba, ta ɗaura kanta ne ai. Ai kin san maganan baki
to dai
Akwai wanda ma zai ce ki je ki yi din.
yana ɗaura mutum.
two things, tunda abin haka ne ta auri kakanta, haƙuri ya zama mata dole sai dai ba ta son aure,
Ta ɗaura kanta ne.
Gaskiya.
amma dole sai ta yi haƙuri kuma ta bi shi da rarrashi da lallaɓawa, tunda ita take so a bata shara ba mijin take so a ba shara ba. Amma ni da zan so mijin ma a bashi shawara, saboda ka ɗauko yarinya to lalle ne ku kai mata abin da take so gaskiya, saboda babu
Sosai.
Northern marriage.
hujja da zaka auro yarinya yan shekara 17
Sha wallahi.
An
kuma ka
Bari mu ji.
Jami.
zo ka ne mata abin yan shekara 51, ba zai yi ba gaskiya.
A'a to.
To ni ko a shekara 51 ma fa ni wallahi ba zan ki haka ba.
Bari mu ji shawarar Northern marriage.
Lalle kam.
Ni dai shawarar da zan bata a nan shine in ta yi mishi magana, magana bata yiwu ba. In dai kamar yadda mama ta faɗa, in dai kina tana son auren, ta yi haƙuri, ta ci gaba da lallaɓa shi a hankali a hankali. In ya yi canjin to, in bai yi canjin ba, wannan attention ɗin da take craving daga shi, wannan su babyn su waye, let her channel wannan energy ɗin into something else.
Ko ta samu micro wani abu, wani
Ko ta building kanta yawa.
A'a, wannan duk kuna wasa da shekara
business haka.
A'a, let her chat to ya za ta yi.
19 gaskiya.
The only two options here is either ta mishi magana ya
A'a, kuna wasa da shekara goma sha tara fa aka ce. A'a,
19 sannan
yadda.
kuma 19 ga
kake kan.
Tsaya mana Hafsa, either ta mishi magana ya yadda ya yi changing, ko kuma ta mishi magana ya
TV a gabanta, ga social media.
Ba fa zai canja ba, ba fa zai canja ba, ba zai
zama tashin hankali. Kuma I believe ba zai canja ba, personality din shi
A'a, ai ba mu
canja ba.
ne.
sani ba.
Personality din shi ne, ba lalle ya canjin ba.
Personality din shi ne, ba zai canja ba
In dai tana son zaman auren, ta yi haƙuri ta kau da kai, let her channel her energy into doing other
Wannan magana da kika faɗa ko
saboda hantaran nan
things. Ko
ta yi haƙuri ta
da yake yi.
kuma ta ci gaba
kau da kai, shi zai haifar da wasu abubuwan da ba a so nan gaba.
da karanta novels kawai in her, ta zauna in her
A'a.
To ni dai kawai a
imaginary world.
Kar ta karanta, da Allah ya haƙuri Aunty Jamila,
gurguje zan ce ni dai ehe.
A'a, let her stay in her imaginary world.
afuwan. Ya haƙuri. Kar ta karanta ai in ta ci gaba da karantawa it will make things worse.
Ya yi Anti Jamila, take
To
Kar ta karanta novel.
over.
To have CC.
kawai dai Allah ya zaunar da ke gidan baby. Ni dai yau a'a baby.
Gidan baba, gidan baba lafiya.
Gidan Alhaji.
Allah ya baku zaman lafiya, duk wani abu Allah ya kaɗe.
A ƙara haƙuri shi ne
Amma ki yi haƙuri tunda kina son shi kuma kun shekara 2, to ki ci gaba da haƙuri. To sai mu bawa Hafsa, na manta ɗazufa ta ɗanfa, ya kamata mu ba ta hannu kan abubuwan da ta faɗa.
ba a yi mata haka.
Allah ya miki jagora ya wannan.
Sanda zuwa. Allah mai da ke gida lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah, na
Eh.
Muna binki bashin jollof.
gode. Na gode ba komai, na gode.
To godiya sosai Hafsa.
Ni ma na gode.
Allah ya daɗa bunƙasa a niyyar da kike da ita, Allah ya cin miki ita.
Na House of Cuisine.
Amin.
Eh.
Amin ya Allah, na gode.
To masu kallon mu, a madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, wato abokanan aikinmu na bayan fage Da kuma abokanan aikin na da muka gabatar da wannan shirin, Hafsa, Anti Jummai, Fatima.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Ni Jamila Ali nake cewa ku kasance don gano wani sabon shirin da yadda Allah. Ma'assalama.
Bisalam.